Godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya daga yanzu har zuwa ranar ƙarshe. Ma saurare, a littafi na uku, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Ahalin ya shiga tunani dole ya ɗauke ta ta kula da yaronsa, kuma shi ma dole ya gyara mata zama ta daina abubuwan maza da take yi. Nan tunaninsa Alim ya tsaya cak. Kwance Amana take kan tabarmarta, tana tunanin gidansu da halayen ‘yan uwansu. Nan kewa ta cika mata zuciya, tana so ta je gida ta ga ‘yan uwanta da iyayenta, amma saboda halayyarsu sun ba ta marmarin ta koma. Nan take hawaye ya fara kwaranya a idanunta, tana tausayawa kanta, ga su da iyaye amma ba gata, ba a damu da su da rayuwarsu ba, su dai kawai an haife su ne, ga su nan a zube a duniya. Gidan baki kuwa, baba har yau ya ki kai Maryam makaranta tunda aka bashi amanarta, yake yarda ya kai ta, so yake ya cimma burinsa. Kamar kullum, yau cikin dare ya lallaɓa ɗakin Goggo uwar gida inda budurwar take suna cikin bacci, ya lallaɓa ya fara shafa kafar Maryam yana murzawa a hankali, yarinya tana ta baccinta. Nan ya kara kaimi ya koma kirjinta, ya shiga shafa breast ɗinta a hankali yana lumshe ido sosai, yake washe baki yana latsawa tare da murzawa. Kamar a mafarki Maryam ta miƙe zumbur tare da kwala ihu. Goggo ce ta miƙe cike da mamakin ganin baba yana ta aikin shafa breast ɗin yarinya. Goggo ce ta yi tsalle tare da make masa hannu tana zaginsa, "Tsohon banza, wallahi ka yi asara, ‘yar cikinka, ‘yar abokinka, ‘yar amana kake neman lalatawa rayuwa. Wallahi na yi nadamar aurenka, matsiyaci, mazinaci, masi fasikin banza." Kuka ta saki da ƙarfi, nan take matan gidan suka fito, dama sun san haka za ta faru. Ba wata wata suka fara zagin Suleimanu Harka, shi ma yana zagin su. Maryam sai kuka take, su kuwa ashar ce kawai ke tashi a gidan. Da kyar Goggo ta lallashi Maryam. Washe gari da sassafe Goggo ta sa Maryam ta shirya da kanta, ta ɗauke ta, ta kai ta makarantar kwana, ta yi mata komai da ya dace. Ko da Suleimanu Harka ya je ya ji labari an kai Maryam school, a shari'a da tsinuwa ba wacce bai gogoggo ba da sauran matan gaba ɗaya ba. Maman Alim ce zaune a kujera sai huci take yi tare da tabbatarwa kanta Alim bai isa ya auri wata ba, ko da za ta mutu sai zaɓinta. Gashi ta rasa inda za ta shawo kan abban Alim. Tunani ta shiga kan ta je wajen kawarta Hajiya Talatuwa su yi shawara yadda za su bullo wa abin. Tana zaune wata ‘yar aikinta cikin ma'aikatan ta zo tare da ajiye mata juice, ta zo tsiyayewa, jikinta na rawa saboda tsoro da zubar ta zubar da kaɗan a ƙasa. Kafin ta ɗago da kanta, mom ta kwaɗa mata wani mahaukacin mari. Kafin ta yi wani yunkuri, mom ta sa kafa ta dake ta. Nan wannan dattijuwa ta daƙe jikin kujera tare da zubewa ƙasa gwanwar. Mom kuwa miƙewa ta yi ta hau sama dalaf dalaf tare da jan tsaki sun fi tare da cewa, "Shashashai shashashai, talakawan banza, matsiyata kawai." Alim da jerin motocinsa ne suka yi fakin a gidansu. Bayan an buɗe masa ƙofa ya fito cike da tafiyar nan tasa ta izza da kasaita, sanye yake cikin wata farin yadi kal ɗinkin fitet ya amshe shi, ya sha kyau. A hannunsa ɗauke da wayoyinsa guda biyu yana latsawa cike da yanga kamar ba zai yi magana ba. Ya yi sallama a falon abbansa.
Nan ya samu Abba yana shan fruit. Har kasa ya gaishe da abbansa. Asiya kanwar Alim ce ta shigo cikin shiga ta alfarma, wata shadda ce maroon a jikinta, ta sha aiki. La ya Alim, sannu da zuwa. Kallonta Alim ya yi, ke kuma yaushe kika dawo daga Kano? Jiya na dawo bro. Ina Abid? Yana school mana. Ya Alim, ya Nura ya ce ya kira ka a wayarka a kashe, zan kira shi later. Ok ya Alim. Tsawa ya buga mata, ke kin dame ni, ban san surutu. Shi dai abban yana jin su har mom ta shigo. Harara ta zabgawa Alim, wato da ban shigo ba abbanka kawai zaka gaisar ka wuce ko? I'm sorry mom. Tsaki ta ja. Nan Abba ya ce, sarkin kishi, aikinki kenan kishi. Shiru ta yi, daga bisani ta ce, dama haka zaka ce mana tunda sun nuna sun fi son ka. Kallon Alim ta yi tare da cewa, ina jikana? Murmushi ya yi tare da cewa yana nan lafiya, yana school. Hirar Nura da ke plant suka fara yi. Mom kuwa ɗaure fuska ta yi, ba ta ƙaunar a yi mata zancen Nura saboda ya gudu da matarsa yana nuna mata so, sun ƙwace mata yaro suna cin kuɗinsa a banza, ya daina santa. Alim shi kam halayyar mom ɗinsu mamaki ke bashi. Asiya ma sam ba ta ƙaunar halayyar mom ɗinsu. Yau Sunday, yau ne Alim ya shirya domin kai Abid wajen Amana saboda ya dame shi kan ya je wurin kansa ya je wajen antinsa. Amana kuwa yau bala'i ya same ta, sun yi faɗa da wani Ibo yayan manaja sosai, suka yi faɗa akan ya shafa mata wuyanta. Zakinsa ta fara yi wanda ya fusata ya cifke boys ɗinta a taron mutane. Nan take Amana ta ɗauki kujera ta kwaɗa masa a kai, sai jini ta ko'ina. Ba tare da manaja ya yi tunani ba ya fesa wa Amana mari har uku tare da korarta daga wajen aiki. Ita Amana ba korar ce ta sa ta zub da hawaye ba, illa irin yadda bro ɗin manaja ya shafa mata boys a gaban mutane wanda ba a taɓa kwatanta mata hakan ba. Tun Saturday da yamma tana gida ta yi kuka ta gaji har yau Sunday. Idan ta tuna babansu Suleimanu harka shi ya ja musu, sai kaga hawaye na sintiri a kan fuskarta, idonta ya kumbura ya yi jajajir, ba ta da wani kuzari. Gashi wani marar imani yana binta bashin 60,000, gashi kuɗin hayarta ya kare, ɗan uzuri ba mutunci. Abincinta saura kaɗan ya kare, dama da aikinta ta dogara za ta biya wasu ɗan bashin da shi take son shiga sai ta samu ta rage wasu, to gashi aikin da ta dogara ma da shi an kore ta. Addu'a take yi sosai da nafila kan Allah ya kawo mata mafita a wannan al'amarin. 11 tana zaune a ɗakinta. Ta yi tagumi, hawaye na zubo mata. Ɗan uzuri ya rufto ɗakin, ko lura da kukan da take yi bai yi ba, ya ce, ke yar KS cakwakwas, ki zo in ji masu lokaci mai kuɗin nan yana waje. Ya bar ɗakin da sauri kamar zai kife. Fuska Amana ta wanke, idonta nan a kumbure jajir da shi, ta fito. Wanda ke binta bashi ta ci karo da shi yana busa sigari, ya ce, ke ya ne kwana biyu, ina kuɗina ne? Fuska a ɗaure Amana ta ce, ka san ba zan ci maka kuɗi ba, dama lalura ce ta sa na karɓa. Ke yarinya, na ga kina wani masifa masifa ne, mu zaki wa jan ido dan mai cin uwarki? Yanzu na make ki kuma wallahi gobe ba mutunci dole ki biya ni Dallaware banza Amana yau dan tana cikin bakin ciki ne da tuni an kwashi 'yan kallo. Alim da ke mota, sauran jerin motocin suna bayansa, yana kallon abin da ke faruwa, kuma da alama faɗa suke yi. Tunda ta taho yake kare mata kallo, yau salaf-salaf take tafiya, fuskarta ba annuri, ido ya kumbura jajir. Haka ta karaso jikin motar, kanta a kasa, tana wasa da zoben azurfar ta mai matuƙar kyau. Wannan kenan. Masu saurare, kada ya manta, a littafin da muke mai suna Ce Ranar Amana, littafi na huɗu, littafin da ya samu rubutuwa daga Asma Baffa, wadda ni naku ɗan Salma mai koyon karatu na karanto muku shi, nake cewa mu san baɗa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Ku biyo ni mu je zuwa. Tun kafin a buɗe motar, Abid ya fara ihu da murna yana kiran "New aunty". Idonta cike da kwalla ta ɗaga masa hannu, ganin za ta iya fara kuka ya sa ta yi saurin buɗe motar tare da ɗaukan Abid, ta juya cikin sauri ta bar wajen. Alim kuwa ya san tabbas da gani tana cikin damuwa, ba haka ya saba ganinta ba. Motocinsu suka juya suka wuce. Direct office ya nufa. Ita kuwa Amana yini suka yi da Abid yana ɗebe mata kewa, bakin cikinta ya yaye, sai dai in ta tuna sai kaga ta yi shiru, kwalla na neman zubo mata. Karfinta ya gaza, mace ce mai rauni, tunda ta taso cikin wahala take, tunda ita ke ciyar da kanta. Sana'a kala-kala da rayuwa duk ta yi, gashi yanzu ba uwa ba uba, ba wani wanda zai taimaka mata. Ko tana kusa da su ba za su amfana mata komai ba sai ɓacin rai da bakin cikin halayyarsu. A rayuwarta ta ‘ya mace, a ce babu wanda ya ɗau nauyinta, ita ke wa kanta komai, dole yanzu ta gaza kuma dole ta shiga wani yanayi. Wajen magarib suka yi wanka, ta shirya Abid, ta mayar masa da kayansa da ya zo da su, tare da fesa musu turaruka. Wani cornflakes ta haɗa musu, ita da Abid suka sha suka koshi. Suna yin sallar isha'i wani ya shigo tare da sanar da ita ana kiranta a waje. Abid ta goya suka fita, don ta san ba zai wuce dadinsa ba. Tana fita ta hango wata bakar mota mai shegen kyau da tsada guda ɗaya, da alama shi ya kawo kansa wajen. Ta karasa, yana zaune a mazaunin direba cikin shiga ta alfarma, kanshi da kyalli yake. Ba ɓata lokaci ta buɗe gaban motar ta zaunar da Abid wanda ke kuka, shi wajenta zai kwana. Da kyar ta lallashe shi. Haka kawai ta ji Abid cikin ɗaki amin, haka kawai ta ji bakin cikin da ke damunta ya dawo sabo dal. Nan take ta faɗa tunanin rayuwarta, ba ta da wani plan, ba ta ma san inda ta nufa ba. Ita ba karatu ba, ita ba aure ba, to waye ma zai aure ta a haka? Gashi bata ma gaban iyayenta. Su burinsu ta nemo musu kuɗi, ba ruwansu da halin da za ta shiga. Nan take zuciyarta ta kara karyewa, ita waye ma zai so ta a haka yadda take kamar namiji? Wani hawaye masu ɗumi da zafi ne suka shiga ambaliya a fuskarta. Shekar kuka ta fara yi ba shiri, ta rungume Abid kankan kamar za ta fasa masa kashi. Ta ci gaba da kukanta a hankali, duk inda ta so danne hawayenta da zuciyarta abin ya ci tura. Shiru kake jin motar, babu wanda ya ce ko uhum. Kukanta kawai ne ke fita kaɗan-kaɗan. Alim kuwa wani tausayinta ne ya lulluɓe shi, da alama akwai matsala babba tare da ita. Bai ce mata komai ba illa bundle na wanke 100,000 kenan ya mika mata. Abid kuwa shi ma kukan ya fara yana, "Anti, wane ne da keki? Ki faɗa wa Daddy ya faɗa wa sojoji Murmushin yaƙe Amana ta fara yi, ga hawaye na zubar mata, har ta samu saukin zuciyarta ba tare da ta kalli Alim ba. Cikin rawar murya mai kuka ta ce, "Na gode, Allah kara kuɗi, Allah ya kara buɗi." Ta juya tare da barin wajen tana share hawaye. Alim ya yi tunanin bai kamata yadda take kula da ɗansa ba ya ƙyale ta haka, iya kuɗi kawai ya bata, bai ji matsalarta ba. Phone ya danna mata wadda ba shiri ta juyo a firgice tare da dawowa wajen motar. Buɗewa Alim ya yi tare da kiranta. Ta sit ɗin ƙofarsa ya kai 5 minutes tana tsaye gabansa ba tare da yayi magana ba. Da kyar ya furta, "Me ke damunki?" Da kyar ta kalle shi kaɗan sannan ta ce, "Ba komai, na tuna iyayena ne." "Suna ina? Parent ɗin naki suna ina? Ko sun rasu?" Alim ya tambaye ta. Hawaye ne ya zubo mata sannan ta ce, "Suna Kano State. Shirani aka turo ni Lagos neman kuɗi." Da sauri Alim ya zaro ido waje. "Cirani?" Kai ta ɗaga masa tare da cewa, "Yes." Mamaki da al'ajabi ne suka cika Alim ya ce, "Aikin da kike yi fa? Yau na je baki je ba." "Ai an kore ni, mun yi faɗa da wani yana son taɓa min jiki. Das shi yasa aka kore ni." Tausayinta Alim ya ji tare da cewa, "Wannan unguwar da kike a Lagos ba ta mutanen kirkin musulmai ba ce. Gidan da kike zama na karuwai ne." "Ham, ai ni na jawo wa kaina tunda da yardan babanmu ya kawo ni cirani Amana. Ai ni na jawo kaina da na yarda babanmu ya turo ni cirani Lagos." Amana ta ce ta yi shiru. Dama ce ta zo wa Alim, don haka ya ce, "Ko za ki bi ni gidana na baki aikin kular min da Abid? Matarka fa?" Cewar Amana. "Ta daɗe da rasuwa." "Ayya, Allah jikanta, amin," cewar Alim. "Jiki je ki, gobe zan turo direba ya ɗauke ki, ki yi shiri." "Ok, thanks, Allah kai mu." Nan ta wuce, shi ma ya bar unguwar cike da mamaki. Amana tana komawa ɗakinta, tsalle rawa ta shiga yi, sannan ta yi nafila ta gode wa Allah cike da murna ta fice. Kuɗin da Alim ya bata ta je a daren ta biya bashin da ake binta. Bayan ta dawo gida, ɗan Uzuri ta yi wa bayani sannan ta bashi kyautar 10,000, sai murna yake yi. Washe gari da wuri Amana ta yi shirin komai, iya kayan sawa da na kwalliya ta ɗauka kawai ta zuba a wata trolley da manaja ya siya mata kafin su yi faɗa. Kayan girki ACC kuwa da sauransu kuwa duk ta bawa ɗan Uzuri su. Wannan kenan. Har kayan sawa ta bayar da wasu, iya sababbin ta ɗeba, har sai da ta je kasuwa ta siya sabbi, ta je ta kara siyo indawaya da wasu kayan, ta shirya komai irin za ta koma gidan 'yan gayu masu kuɗin nan. Yau abincin da Amana ta ci ma mai tsada ne, tun ƙarfe 3 take jiran a zo a ɗauke ta. Amana shiru har ta yi la'asar shiru, sai wurin ƙarfe 5:30 sannan wani direba da motarsa ɗaya mai kyan gaske ya zo. Duk wanda Amana ta sani da ke unguwar sai da ta yi wa musu sallama. Da an ce unguwa za ki canza da zama, sai ta yatsuna fuska tana yanga sannan ta ce, "Wallahi kuwa na gaji da zama a nan unguwar, ta yi min kauye da yawa. Na samu babban aiki a kamfani." Haka Amana ta dinga sambaɗa karya kala-kala, ita ala dole big girl kar a raina ta. Dan Uziya har bakin mota ya raka Amana yana hawayen karya yana, "To yata, ga namba ta, a dinga tunawa da mu, ki tsare mutuncinki kamar yadda na san ki da kamala nutsatsiya. A yafe mana Amana ‘yar albarka ya kara fashewa da kukan maula. Direba kuwa jan motar yayi ya ɗauki hanyar gidan Alim. Amana kamar an yi mata bushara da gidan aljanna saboda murna. A Lagos ɗin ma wata tsantsirarriyar anguwa aka kai ta, wato GRA suka shiga, wacce kaf Lagos ba kamarta a kyau, sai ka cika mai naira zaka gina gida a cikinta. Yawanci Turawa ne da sauran jar fata suke zama a cikin ta saboda komai nata tsarin Turai ne. Gidan da ya fi kowanne kyau, girma da tsaruwa suka nufa. Wani gate katon gaske suka nufa. Wani remote direba ya matsa, sai ga gate ya yi sama ya ɗaga kansa. Abin fa ya ba wa Amana mamaki da al'ajabi, tunda take rayuwarta ba ta taɓa sanin wannan unguwar ba. Da ba don ita ba ta da tsoro ba, to da tuni ta fara kuka za a yanka ta. Cikin harabar gidan kuwa ma'aikata da masu tsaron birjik, wasu sun hau tsani suna goge glass na window, wasu na ba wa fulawa ruwa, wasu kuwa motoci suke gogewa, dukkansu sanye da uniform dark blue, wando da riga fara. Motoci ne birjik, ga su nan sai ka rasa wacce zaka zaɓa. Wani new design na swimming pool kamar kogi haka yake, ya bi ta wani lungu ya miƙe sosai, ruwan garai-garai blue shar da shi. Direba ne ya ce, "Fito hajiya." Jakarta ya ja har ciki suka shiga. Kalle-kalle kawai Amana take yi, ƙofar ma wasu number aka yi dialing. Sanyi da kamshi ya bige ta. Ga wasu kujeru a falon, ko a fim bata taɓa ganin su ba. Wata TV a jikin bango kukan amin wata TV a jikin bango kusan rabin bango, sai wasu manyan fulawowi suna walwal da haske, tiririn kamshi na fita daga jikinsu. Sai wani center table na glass wanda shi ma matsa wani abu ake yi a jiki ya yi ta juyawa a hankali. Center carpet kuwa da ke falon, idan ka taɓa sai ka zata nutsewa zai yi da kai cikin kasa. Tana nan zaune tana baza ido, wata dattijuwa ta kawo mata abinci, sai da ta cika gabanta da kayan ci da sha. Amana da maza ta saba, ba ta hulɗa da mata. Hannu ta ɗagawa dattijuwar nan ta ce, "Ai sai iya, Allah dai ya saka." Kallo dattijuwa ta bi Amana da shi tun daga shigar Amana. Matar a ranta ta ce, "Wai ma kuma Alhaji ya kwaso mana mai kama da maza haka, a mazan ma 'yan jagaliya." Wani matsiyacin kallo matar ta yi wa Amana tare da taɓe baki, ta ja tsaki ta yi gaba. Amana wacce zuciyarta ke tafasa game da matar nan taso ɗaukar mataki, sai kawai ta share ta tare da ɗoro hannunta a kahon zuciyarta ta danne, tana lallashin kanta tare da cewar, "Sorry Amana, cool down Amana, cool down Amana, cool down Amana, yi haƙuri." A fili take yin maganar. Amana duk kayan da ke jikinta ganin su take yi masu tsada na 'yan gayu, amma tana shigowa gidan Alim sai ta raina kanta gaba ɗaya. Top ɗin da ta ɗora saman rigarta ta cire ta ɗora saman kujera. Saman kujera ta gyara zamanta a ƙasa kan tiles. Ita Amana ba ta son zama ko kwanciya a kan laushi kujera ko bed, shi yasa ta baje a ƙasa tare da jawo tarin abinci ta fara ci gaba. Sawa hannu biyu ta jefar da cokala a ƙasa Ta sa hannu ɗayan tana yagar kaza, ɗaya kuma ta ɗauke apple ta ɓalla, ta ɗauki kankana ta gutsira waina, ta dangwali miya, ta yagi kaza, ta kora lemu ko ruwa, ta ebi fruit ta watsa a bakinta. A fili cikin santi ta ce, banza ta faɗa, Allah sakawa mai gidan nan da aljanna. Wuyanta ta sosa ta ce, mai bamu Allah ka bashi, wanda ba zai bamu ba Allah bawa Allah ba mu tare. Sai da ta ci ta yi damkam kaɗan kaɗan ta rage ta karambanin Amana. Inda ta ga matar ta shiga nan ta miƙe ta fara lallaɓawa za ta ga menene a ciki. A hand ɗin ƙofar ta murɗa a hankali, sai ta ganta a wani ɗaki ya gaji da haɗuwa. Wata ƙofar ta buɗe ta cikin ɗakin, sai ta ganta a wata doguwar falo ya gaji da haɗuwa, ya sha kayan alatu. Kara miƙewa ta yi, sai ta ga wata ƙofar buɗewa ta yi, sai kawai ta ganta a wani makeken kicin haɗe da store. Ƙofar bayan kuma ta kicin zaka fito comfort ne. Komawa ta yi ta kara shiga kicin nan, ta faɗa kicin ɗin ta fara kallo. Firij ta buɗe tare da ɗauko wata fura guda ɗan ƙarami, ta yi sanyi a tsaye, ta shanye furar tas, ta ajiye bowl ɗin, ta dawo falon da take. Wani ɗan aiki ta gani ya yi wani waje ya bi sama. Daga falon ya yi sama ga wata ƙofa opposite ɗin wancan ta bi ɗazu, nan ma kara buɗewa ta yi. Bedroom ne da toilet cike. Ta kara buɗe wata ƙofar, sai ta kara ganinta a comfort, amma tana hango wasu part guda biyu a gidan da har can ta je ta ga ashe ɗaya part ɗin na 'yan aiki maza ne, ɗaya kuma part ɗin na mata na ba amin, ɗayan part ɗin kuma na baki ne da mata 'yan aiki. Baki ta taɓe tare da cewar, ni dai ba zan zauna a ɓangaren can ba, wannan part ɗin da alama shine na Alim, don haka a nan zan zauna, ya fi haɗuwa. Lalle kun ji fa Amana. Har magarib ta yi tana falon. Wani bene ta gani ta fara hawa, tana takawa a haka har ta haura sama. Wow, nan Amana ta ga aljannar duniya kiri-kiri. Wakeken falo ne ya sha kujeru na garari, ga dining can gefe, wata tafkekiyar plasma TV da wasu manyan bakin flowers ne manya, sai tafkeken hoton Alim a manne a jikin bangon kansa. Abin kallo ne mai kallo ne. Komai na saman fari kal ne, na kasan kuma beige color. Yan aiki kuwa light brown ne nasu. Amana fa ta gama ruɗewa da kallon haɗuwar gidan. Wani ƙofa ta gani a cikin falon guda biyu, ɗaya ta nufa ta buɗe a hankali. Wani tangamemen bed ne da zip siririya, sai madubi har bedsheet, komai fari kal neat ko ina na gidan, kamshin daɗi da sanyin AC. Ɗaya room ɗin ta buɗe. Subhanallahi ta furta a fili. Komai fari shi ma ya fi ko'ina kyau da tsaruwa, komai na daban ne. Alim ta hango zaune kan sallaya yana sallah. Abid na jikin gado a zaune yana game. Wannan kenan. Murmushi Amana ta sake, kana ta kutsa kai cikin ɗakin da sallama. A gigice Abid ya waigo tare da kwala ihu, ya rugo a guje wajen Amana tare da daka tsalle ya ɗane ta yana, "Oyoyo new aunty, I miss you." Dariya Amana ta sake tare da kankame Abid suna ta murna, tana shafa masa kai, "My sweet boy, I really miss you."
Yau tare za mu kwana, za mu yi wasanni, cewar Amana. Shi kuwa Abid jan Amana ya yi har bed ɗin Alim yana nuna mata game ɗinsa. Amana kuwa ta manta da wani Alim da ke zaune kan sallaya yana azkar kan gadon ta. Ta haura tare da Abid suka fara wasa ba ji ba gani. Sai dariya suke yi, kafin ka ce me sun yi waja-waja da bed ɗin Alim, filo duk a kasa, rabin bedsheet ɗin ma yana kasa. Alim kuwa ba shiri ya daina azkar, tsananin mamakin mai siffar maza ya rufe shi. Idan banda rashin tarbiyya, taya za ta shigo musu gida har bedroom ta hau kan bed ko gaisuwa babu ba komai? In haka ne ai tafi Abid ma rashin tarbiyya, ina ba zai iya zama da wannan ba. Rashin tarbiyyarta ya yi yawa da kuruciya da hauka. Ran Alim ya yi matuƙar ɓaci kan Abid, kan abin da Amana ta yi yanzu. Wata razananniyar tsawa ya daka musu wanda suka gigice gaba ɗayansu, musamman Abid. Nan take ya fashe da kuka saboda ya tsorata sosai. Cikin tsananin fushi Alim ya ce, "Ke baki da hankali ne? Baki da tarbiyya? Dabbar ina ce ke da kikiya jahila wacce bata san me take yi ba? Jaka ce ke? Waye baki damar shigowa har part ɗina, kuma bedroom har bed ɗina zaki shafa min cuta a bedsheet da kike da kikiya? Dan na ɗauke ki aiki, ba dama na baki da zaki zo ki min halin mahaukata ba ne." Da ƙarfi ya ce, "Get quiet now." Amana wacce mamaki da bakin ciki suka taru suka cunkushe a zuciyarta, idanta ya kaɗa ya yi jajajir. Tabbas yau da ba dan Abid bane, da ba din Alim bane wanda Allah ya sa mata tsoronsa, kunyarsa da kwarjininsa da yake mata, to da wani ne yau sai dai a ɗauki gawarta ko tasa. Amma Alim ne tsoronsa da take ji. Amma duk da haka Amana sakowa ta yi daga bed ɗin tana kumbure-kumbure tare da cije-cije. Ta ce, "Hai baba, control mana, control mana, ya kamata ya kake yawa." Hannu ta sa duka biyu a aljihu tana tafiyar gadara. "Wannan ai yawa ne, master. Eh, idan dan na hau bed ɗinka ne ai sai ka ce na sauka. Ya za ka dinga zagi na?" Bed ɗin ta nufa, bed ɗin ta nuna masa. "Idan akan wannan bed ɗin ne ai master, ni laushi bai dame ni ba, ko a kujera bana zama bare bed. A dalilin ɗanka na hau, amma ka sani bed ɗazu, bed da su kujeru ba sa burge ni. Ka ci sa'a kai ne ka zage ni haka." Cije lips ta yi jajir da shi gwanin sha'awa, ta ce, "A kiyaye master." Ta yi gaba abinta, ta dawo falon kasa wanda aka ajiye ta tun farko. Wannan kenan. Alim kuwa mamaki ya gama kama shi, ya yi matuƙar tsaye abinsa. Abid ko kuka ya sa an yi wa Aniyu antinsa faɗa, kukan ne ya dami Alim. Ba shiri ya figi hannun Abid ya sauko da shi falon kasa wajen Amana. Amana ta bararraje ta yi mala-mala akan tiles tana tunanin duniya kawai. Kawai tuna irin zagin da Alim ya mata take yi, idonta ya tara kwalla. Duk duniya babu wanda ya taɓa zaginta haka sai mai kyau. Saboda bakin ciki kawai kuka Amana ta fara, babu damar ramawa. Yana zuwa da Abid ya ganta haka, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai. Abid ya jefa a kan cikinta. A firgice ta mike ba tare da ta ce komai ba. Tsaki ta ja, amin, tsaki ta ji ya ja tare da ficewa daga gidan gaba ɗaya tare da escort ɗinsa. Sai lokacin Amana ta sauke ajiyar zuciya tare da saurin kallon Abid ta ce, "Kai yaro, dajinka masifaffe ne wallahi, idan nan na gaji guduwa zan yi."
Abid kuwa dariya yayi kamar mai hankali ya ce, "Anti, mai kirki ne daddy na, zai daina fushin fa." Suna zaune suna kallon cartoon, wannan matar ta ɗazu ta dawo tana watsawa Amana kallon banza tare ta ce, "Taso ki ɗauko jakarki na kai ki ɗakinki." Amana bata ce komai ba, ta ɗauki jakarta ta hannu ta riƙe da na Abid har part ɗin 'yan aiki mata aka kai ta, mata birjik, kowace da uniform dark blue skirt da riga mai hula da dogon hannu farakal, sai gyale ɗan siriri fari. Kowace bin Amana take da kallo, sun ganta kyakkyawar budurwa ajin farko, ga shigar nigogi ta yi abin dariya, ko ina matan dariya suke yi suna gulmarta. Ba ta kula su ba, amma sun ga ɗan gidan Oga Alim a hannunta, sun ga ɗan gidan Oga Alim a hannunta. Wannan ya nuna mai renon ɗansa ya ɗauko. Tunda suka ga haka sai suka tsani Amana, suna jin haushinta tare da yi mata hassada. Ta zo ta fi su fada a wajen mai gidan, gashi ita ce mai renon ɗansa. Sun ga irin matan da ya ɗauko a baya, sun sami kuɗi da fada a faɗinsa ma suke zama, amma kwana kaɗan ake korarsu. Da wannan suka kwantar da hankalinsu cewar Amana ma korarta za a yi kwanan nan, za su ji abin tsiyarta. Kowace da abin da take faɗi kan Amana har aka kai ta wani ɗaki lafiyayye, ɗan gado ƙarami sai zip ƙarama da madubi da toilet ɗinta ba shin kamar ɗakin dai ‘yan mata. Komai ya ji kayanta ta ajiye, sannan ta yi wanka, suka yi sallah tare da Abid, sannan ta yi masa wanka tare da shafa masa mai, sai kamshi suke yi. Tawul ɗaure a kugunsa, suna ta hirarsu, tana koya masa karatu har ƙarfe 9:30 na dare. Sannan Alim ya dawo, ya duba ko ina bai ga Abid da Amana ba. Da sauri ya kira wannan dattijuwar shugabar ma'aikata mata na gidan, wato Saude. Tana zuwa Alim ya ce, "Abid da wannan yarinyar fa?" Fushi Saude ta kama, sannan ta ce, "Na kai ta part ɗin 'yan aiki, suna tare da shi a can." Harara Alim ya watsa wa Saude ya ce, "Ni nake ki kai ta wani wajen, har yaro na za a kai wajen 'yan aiki? How dare you? Ko kin manta, ko kin taɓa ganin mai kula da Abid a part ɗin masu aiki? Maza ki kawo min sunan." Da sauri Saude ta ce, "A yi haƙuri Alhaji, hakan ba za ta kara faruwa ba insha Allahu. Allah jeki na bari ciki da jin haushin." Ta bar cikin ne da mugun jin haushin Amana ta faɗa, ta faɗa ɗakin ba ko sallama. "To uwar iya gizo," in ji Alhaji yana faɗinsa, "ki ɗauki kayanki da Abid, can zaki zauna, munafuka. Saura a yi ɗan hali, muna nan muna zuba ido, kwanan nan za a kore ki. Kar ki ce za ki miki kafa, matsiyaciya kawai." Amana ta ɗauki aniyar cin ubansu Saudi sai nan da ‘yan kwanaki. Abid ta naɗe cikin tawul sosai, fuskarsa kaɗai ake gani. Goya shi ta yi, ta kinkime akwatinta ta tafi part ɗin Alim, zuciyarta cike da tsoro. Ta rasa dalilin da yasa take jin tsoron Alim. A falon kasa ta same shi yana kallon news. Sallama ɗauke a bakinta ta shiga, ta ga bakinsa ya motsa amma sam bata ji muryarsa ba. Abid ta sauke cikin tawul ya yi fresh da shi. Ba tare da Alim ya yi magana ba ya mika mata uniform ɗinta. Karɓa ta yi tana buɗawa, ta ga skirt, a ranta ta ce, "Yau fa ake yin ta." A fili kuwa cike da tsoro ta ce, "Master, master, ban iya sa skirt ba, please ka bani uniform mai wando." Ko kallon inda take bai yi ba.
Kuma bai ce komai ba. Shiru Amana ta yi, can ta ce, "To master, a bani kayan Abid zan sa masa, sannan ka nuna min ɗaki na, zan je na kwanta." Sai da ya ɗauki 15 minutes sannan ya miƙe ya ce, "Biyo ni ki karɓi kayansa a kan hanya, ki karɓi kayansa." A hankali ta bi shi har bedroom ɗinsa. Ya nuna mata wani part sheke da kayan Abid. Akwatuna ta cika guda da kayan sawar Abid har uniform ɗin school ɗinsa. Sannan Alim ya gwada mata address ɗin ɗakinta. Godiya ta yi, sannan ta sauka kasa. Ɗakin da ta fara shiga da farko mai ƙofa biyu, ɗaya ƙofar wacce za ta kai ta kicin. Bedroom ɗin ya gaji da haɗuwa kamar na amarya. Abid ta shirya cikin kayan bacci, ita ma ta sa nata, ta suka yi addu'a suka kwanta tare. Abid ya makalkale ta, ya rungume ta, sai kamshin suke yi, bacci mai daɗi ya kwashe su. Wannan kenan. Washe gari da asubar fari Amana ta tashi, Abid suka yi sallah, abin da Abid bai taɓa yi ba sallar asuba, amma yau Amana ta sa sa yayi, har azkar ta fara koya masa. Ita Amana fa yanzu ba ta da burin da ya wuce ta ga yaro mai tarbiyya. Tana sha'awan hakan saboda gidansu kaf babu mai tarbiyya, shi yasa ma take son koya wa yaro tarbiyya, duk da cewa ita ba ta da ita ta sani, amma tana so ta koya wa wani, shi yasa take koyawa Abid. To fa kaji su Amana wai wanka da brush. Wanka ta yi wa Abid, ta mishi brush, ta shirya shi cikin uniform ɗin school ɗinsa, ta yi wanka ita ma tare da tsaftace lungu da sako na jikinta. Sannan ta fara shiri uniform ɗin ma'aikata da Alim ya bata, riga da skirt su ta ebo tana kunkuni, ta sa pant da wani night ya gwiwa, sannan ta sa skirt ɗin. Amana kwidiri da sura kamar an gwada ta, skirt ɗin das a jikinta, sannan ta sa rigar gyalenta, ba fari Alim ya bata ba, kalar skirt ne dark blue. Amana gaba ɗaya ji take a takure take, ta da baibaye ita da wando aka bata ta sa. Gyalen maimakon ta yafa sai ta ɗaura kawai a kanta. Ta gyara room ɗin ta, sannan ta fesa turaruka, ta fesawa Abid ma. 7 o'clock ta riko hannun Abid suka haura saman Alim. Abid da gudu ya shige bedroom ɗin Alim. Yana cikin bacci ya ji Abid na tashinsa, "Daddy, ina kwana? Anti ta ce na dinga ce maka ina kwana." Alim a hankali ya mike tare da shafa kan Abid yana, "Morning son, har kayi shirin school?" "Eh Daddy, anti tana jira na, zan ci abinci ta kai ni school." "Maza maza to je ka ka ce ta zo, ina neman ta." Da gudu Abid ya koma wajen Amana ya ce, "Anti, Daddy ya ce ki zo." Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa kamar kwai ya fashe mata a ciki. Haka ta shiga ɗakin tana tafiya, ba ta saba da sa siket ba. Kawai garin tafiyar migoginta siket ya harɗe ta, ji kake rip ta faɗi a kasan tiles na ɗakin Alim. Alim da ke kwance naɗe cikin bargo yana kallonta, ko sannu bai mata ba. Haka ta miƙe tana sosa kanta. Tun da Alim yake bai taɓa sanin uniform ɗin ma'aikatansa na da kyau ba sai a jikin Amana. A ransa sai ya ayyana irin kyanta da kyan diri irin na Amana, amma taki take cutar da kanta, kullum abubuwan maza take yi. Ko gaisuwa Amana ba ta yi ba, kawai sallama take yi, ita ba ta saba da gaida mutane ba. Shi ma Alim bai damu ba, ya ce, "Ki je kicin ki haɗawa Abid abinci, ke ce kullum zaki na dafa masa abinci ki kai shi school, Ki ɗauko shi ke da direba. To kawai Amana ta furta tare da faɗawa tunanin familin ɗinta. Jibi gata da son karatu, amma su iyayensu san ba ruwansu da ilimin yaransu, gashi suna son karatu ba dama. A fili ko cewa ta yi, "Masta, don Allah ka sani a makarantar su Abid, kaga ni a SS2 na tsaya, sai mu dinga zuwa muna dawowa tare." "Ba zan saki ba," cewar Alim kafin ya rufe baki. Amana ta ce, "Masta, lada za ka samu, ina faɗa ma taimakon irinmu zai iya jefa ka a aljanna. Fice min da gani," cewar Alim. Baki ta zumbura tare da ficewa tana kunkuni. Alim a ransa ya ce, "Lalle yarinyar nan ba ta da kunya, ƙarshe zan gyara ta very soon." Kicin Amana ta shiga wanda ke part ɗin Alim. Dattijuwa Saude ta iske a cikin tana shiryawa Alim girki. Ko sallama Amana ba ta yi ba ta fara shiryawa Abid da kanta abinci. Minti kaɗan ta soya chips da sai tea mai kauri ta damawa Abid da madara. Saude sai kallon Amana take yi tana, "Dama haka take da kyau, lalle karfa yarinyar nan ta karɓe gidan nan wata rana." A fili Saude ta ce, "Insha Allahu hakan ma ba za ta faru ba." Amana tana aikinta sai ji ta yi Saude ta bangaje ta. A zuciye Amana ta shaƙe wuyan Saude tare da maka ta jikin bango, sannan ta dinga zagin Saude tare da kara makure Saude ta kwala mata ludayin miya a goshi. Kafin ka ce me, goshin Saude ya kumbura, ya fashe, ya yi wani suntum. Amana kuwa ta gama aikinta, ta jera komai a tire, ta ɗauka ta haura saman Alim. Ganin haka yasa Saude ta ce wallahi ba za ta ƙyale Amana ta mata illa ta tafi a banza ba. Saude ce ta suri mubirgin miya ta bi Amana a guje har saman Alim. Tunaninsu Alim bacci yake yi. Tur suka ja birki ganin Alim zaune cikin shiri da alama fita zai yi. Saude uwar makirci nan take ta fashe da kuka ta ce, "Alhaji, kalli yadda wannan yarinyar ta yi min duka a kicin, ta fasa min kai akan kawai na yi mata nasihar gishirin zaman duniya. Yar dabba shikenan ta fara duka na har da cewa ita ce ajalina." Ta kara fashewa da kuka. Alim sau sarai ya san karyar Saude. Saude kuwa ganin Alim ba shi da niyyar magana ya sa ta kara buɗe baki za ta yi magana, ji kake yi fas Amana ta make mata baki tare da cewa, "Ki ƙyale mana masa dan dalla haka, kar ki sa masa ciwon kai." Bakin ciki ya sa Saude shako wuyan Amana. Amana kuwa mai ƙarfin maza hannu ta sa ta mirdawa Saude hannu. "Wayyo," cewar Saude tana ta kara. Amana ta ce, "Ina ɗaga miki kafa iya, ke babba ce, ki ja girmanki kafin na fara taka ki. Wannan abin ba komai na yi miki ba, wallahi ki kiyaye ni, ko a garinmu na Kano ba ni da mutunci, ki tambayi tarihi na ki ji." Saude da kyar ta ƙwace kanta ta arce da gudun tsiya. Wannan kenan. Ali na kallon su a ransa ya ce, "Na ga alama yarinyar nan da ta ja da ‘yan fashi ta fanshe ni, ai ta kai ƙarshe a duniyanci." A fili kuwa tsaki ya ja, sannan a hankali ya ce, "Idan Abid ya yi late a school sai kin karɓi punishment." Wannan kenan. To masu saurare, kada ku manta a littafin da muke fa mai suna Ce Ranar Amana, littafi na huɗu. To masu saurare, yaya abin zai kare? Kun ga fa Amana ta dawo aiki a gidan Alim. To yaya za ta kasance? Za ta ci gaba da zama a gidan? Ya aikin nata zai kasance? To kun ji fa labari ya ɗau zafi. To ko ya za su kasance? Ni dai na kuɗin Salma nake cewa a ɗan yi min uzuri tare da haƙuri.
Saboda ƙarancin lokaci zan dakata a nan, sai mun haɗu da ku a ci gaban littafin Ciranin Amana, littafi na 5. Kuma kada ku manta da naku ɗan Salma. Da mai son ƙarin bayani ko kuma neman wani shawarwari ko kuma zai bani shawara akan karatuna, zai iya tuntuɓa na ta lambar waya kamar haka: 081 63 99 66 44. Daga naku ɗan Salma mai koyon karatu nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu da ku a ci gabansa, wato littafi na 5.